المنشور في السماء مناديا حي على العزاء، إذن هو المحرم على القلوب خيا، حي على العزاء، حي على العزاء، حي على العزاء، حي على العزاء، حي على.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri mai albarka da muke kawo muku daga wannan gidan TV naku, wato Alwilaya TV Hausa, wanda muna nan dai yau zama na huɗu kenan, wanda insha Allah za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri mai taken Hasken Shiriya, shiri da ke tattaunawa dangane da abin da ya shafi waƙi'a ta Karbala. To yau ma dai muna tare da babban bakon namu, wato Malam Yusuf Umar Judi. Gafarta malam, barkanku da karisowa.
Barka ka dai, Malam Shafi'u.
To masu kallo, kafin mu je ga shirin kai tsaye dai kamar yadda aka saba, sai a saurari wannan saƙon.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanku dai da kasancewa da mu a cikin wannan shiri mai albarka, wato shiri mai taken Hasken Shiriya, wanda kada a manta dai muna nan a maudu'i na gudunmawa da irin taka rawa da shi Mu'awiya ya yi wajen haifar da ita wannan waƙi'a ta Karbala. To idan ba manta ba dai, jiya malam ya kawo mana bayani filla-filla dangane da abubuwan da suka faru, ma'ana lokacin rayuwar Imam Hassan kenan, da irin matakan da shi Mu'awiya ya zamto ya ɗauka. Daga cikin matakan akwai shi shahadantar da Imam Hassan alaihi salam, wanda duk dai malam ya yi mana bayanin hanyoyin da ya bi wajen ganin ya shahadantar da Imam Hassan ɗin. Sannan kuma lallai malam ya yi mana bayani dangane da wasu hanyoyi ɗin dai da ya bi domin ya ga shi Yazid ya kai ga hawa karagan mulkin kenan, wanda daga ciki akwai amfani da kuɗaɗe da yi da sauransu, da kuma gadan zare da ya ma wasu suka faffaɗa. To wannan bisa ga al'ada za mu ce bayan shahadan Imam Hassan, ma'ana zai zamto wanda zai biyo bayansa shine Imam Husaini alaihi salam. To kuma kamar yadda kuka yi bayani cewa dama hudda ce wanda su Banu Umayya da kuma wani tsari wanda su zamto sun tsara, wanda suna ƙoƙarin ya zamto su Banu Umayya sun sallatu akan Ali Muhammad kenan, wanda lalle suna da wannan tsari nasu. Kuma shi ma manzon Allah ya yi wannan tsari na cewa ga yanayin yadda ya bar addinin, cewa bayansa ga yanayin wanda zai zamto sun jagoranci tafiya na addini din, wanda daga ciki kuma bayan shahadan Imam Hassan wanda zai zamto ya zo ga karagan abin nan din shine Imam Husaini alaihi salam. To shin malam, shi dangane da Imam Husaini mun ji irin matakin da suka ɗauka dangane da Imam Hassan alaihi salam. To shi kuma dangane da Imam Husaini wani irin mataki suka ɗauka, tunda da yanzu a duniya da yanzu al'amarin ya zamto wanda ya rage daga cikin zuriyar manzon Allah shine Imam Hussein din alaihi salam, wanda kuma wannan haƙƙi nasa ne, shi ya fi cancanta da wannan wuri. Kuma matuƙar zai hau wannan wuri, to kaga zai zamto su a mahangansu ya kawo musu matsala kenan a tafiyar tasu. To wani irin mataki su ɗauka dangane da shi Imam Hussein alaihi salam?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
Ilahi.
Kamar yadda kuka yi ishara, Malam Shafi'u, dama muna yin waɗannan bahasoshin ne saboda abin da yake da alaƙa ko saboda munasaba ɗin ranar Ashura, wato tuna abin da ya auku a kan iyalan gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a watan 10 na Muharram.
Ahsant. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ahsant.
Babu shakka a gurare mabambanta, a muhallai daban-daban, in sahhat ta'abir, malamai sun sha bayani cewa ba wai muna ƙoƙari ba ne ya zama kawai mun tattauna abin da ya auku a tarihi shekara 1000 da wani abu da suka wuce ba.
Ya auku. Shikenan kawai. Na'am.
Lala, akwai abubuwa masu akwai fa'idoji masu yawa da darussa da al'umma za su amfana da shi.
Da darussa da ya kamata. Sosai kuwa.
Illa kamar yadda muka yi ishara tun a zaman farko, an samar da hanya guda biyu ne a cikin al'ummar musulmi.
Ahsant.
Akwai hanyar da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗaura al'ummar musulmi a kai, wacce Alƙur'ani da Ahlul Baiti alaihi salam suke jagoranci.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jagoranta.
Akwai kuma hanyar da Banu Umayya suka ƙirƙira mai kishiyantar hanya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mutum na farko da ya kafa daular Banu Umayya, kamar yadda malamai suka tabbatar a muhallinsa, shine Muawiya.
Sosai kuwa.
Da kuma wannan lokaci ɗin sun zo da tsari ne da hudda da hadafin cewa lallai akwai buƙatar masu wakiltar addinin Musulunci da wakiltar Allah da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam da tafiyar da harkokin al'umman musulmi ya kasance a gidan Banu Umayya har zuwa tashin kiyama.
Da al'umma baki ɗaya. A hannun Banu Umayya. Alƙiyama. Ahsant.
Wala Allah wani tambaya za ta zo a nan: mulkin Banu Umayya ya ƙare kamar yadda kuka faɗi. Wannan babu shakka, babu kokwanto, a zahiri mulkin Banu Umayya ya ƙare.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Amma muka kalli al'amarin al'umman musulmi, muka girmama hankalinmu da iliminmu, za mu ga cewa da gaske al'ummar sun dawo a wannan hanyar da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗora su, ko kuma har yanzu ba su dawo a kai ba?
Wato sun dawo daga rakiyan gidan Banu Umayya kenan, wanda ya zamto suna kishiyantar na manzo Allah.
Umayya din ko ba su dawo ba. Wani lokaci wani zai ce shi ba ruwan shi da Banu Umayya, bai yarda da su ba, amma yana da buƙatar ya samu natsuwa da tabbaci wannan hanyar da yake a kai, kama daga aƙidar shi da duk abin da ya shafi rayuwar shi, akwai ƙamshin, akwai wani abu da yake ɗauke da ƙamshi na tunani da mahangar Banu Umayya ko babu.
Sosai kuwa. Wato ya koma ga ayyukansa baki ɗaya, duba ya gani.
Ya duba ya gani.
Shin ya dace da wannan manhaji na Banu Umayya ne ko na manzo Allah?
Idan ya ko ya dace da tafarkin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bari.
Sosai alaihi wa
Idan ya dace da tafarkin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bari, abin da za mu ce hani'an lahu.
Sosai kuwa.
Amma in ya zama cewa lallai akwai abubuwan kama daga aƙidar shi, ko ban mu ce duka ba, hukunce-hukuncen shi, akhlaq ɗin shi da komai nashi ya zama suna ɗauke da wani ɓangare na program ɗin Banu Umayya, akwai buƙatar lalle ya yi makan shi karatun tanatsu, ya nema makan shi mafita.
Kaga akwai matsala. Sosai kuwa. Mafita. Sosai kuwa.
Babban hadafinmu na yin waɗannan bahasoshin saboda mu aza tubali na cewa lalle al'ummar musulmi akwai buƙatar su caji kansu cewa yanzu tafarkin da suke tafiya tafarki ne na Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kuma manzan Allah ɗin ya tsara.
Sallallahu
Ba wai kawai a baki mutum ya ce lala ni na wannan haka ne.
A baki ba kawai.
Lala, akwai buƙatar ya bincika ya tabbatar cewa kaɗa'an haka ne.
Gaskiya.
Idan ya zama cewa al'umma ga baki ɗai sun ɗauro akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗora su, wannan kaga an samu ci gaba, an sa al'umma sun ɗauro akan wannan hanya ɗin.
Sosai kuwa. Gaskiya.
Wanda babu shakka ba wai kawai in ka juya ma a rayuwa al'ummar musulmi ba, za ka ga har yanzu a cikin al'ummar musulmi akwai sauti, mai ƙarfi, wanda aikin shi da hammin shi shine ya kare Banu Umayya, ya kare duk wani aiki da Banu Umayya suka yi.
Sosai kuwa. Suka yi sosai kuwa.
Hankali yana hukunta cewa matuƙar wannan tafarkin na Banu Umayya ba na Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ne, a samu wasu sautuka masu kare tafarkin Alkhatam da kuma gaya ma al'ummar musulmi sautin da yake kare Banu Umayya da aikin Banu Umayya.
masu kare wannan Sosai kuwa.
Lalle ku sani sauti ne da bincike da ilimi da karatu baya taimakon.
Gaskiya.
Wannan babban hadafinmu shine wannan.
Gaskiya.
Mu hadafinmu ba shine wai mu ce hanyar da muke bi ita kaɗai ce hanyar Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Kalla, mu abin da muke kira shine kowane musulmi a matsayin shi na musulmi wanda ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya yarda cewa zai je gaban Allah subhanahu wa ta'ala ya tsaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi tambaya, akwai buƙatar ya tabbatar wannan rayuwar da yake yi da aƙidun da ya aƙidantu da su da ayyukan da yake aikatawa da komai nashi ya gini ne a koyarwar Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko bai ginu ba.
Gaskiya.
Idan ya zama cewa a fahimtar shi aƙidunsa da ya aƙidantu da su tabbas su ne na manzan Allah, kuma ya zama ya yi bincike kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa, takalifin shi ya sauka.
Bisa ga bincike. Sosai kuwa.
Ba tare da ya yi la'akari da wannan aƙidar tawa aƙidar su wane ne ba.
Gaskiya.
Lala, muhimmi ya zama ya yi bincike ya tabbatar aƙidar shi da hukunce-hukuncen da yake aiki da su da kyawawan ɗabi'un da yake riko da su da siyasar da yake dogaro da ita ta dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan shine abin nema.
Idan yayi ya sauke takalifin shi, kowace irin natija ya kai ya zuwa gare ta.
Sosai kuwa.
Da za mu kaddara a iya binciken shi tsakanin shi da Allah, natijar shi ta kai ya zuwa gare shi lallai ra'ayin da Ahlus sunna suke akai shine na manzon Allah, wannan la mushkila.
Sosai kuwa.
Tuba lahu wa husnul ma'ab. Wala Allah shi a iya binciken shi tsakani da Allah kuma ya yi binciken, natija ta kai shi da cewa tafarkin salafanci da wahabiyanci shine daidai. Hani Allah.
Wato kuma bincike dai na neman gaskiya, na cire son zuciya.
Kuma ya yi bincike na neman gaskiya, Kuma bincike matuƙar yana so ya yi bincike na neman gaskiya yana da buƙatar kowane ɓangare. Idan zai iya karanta littattafansu ya karanta, idan ba zai iya ba ya saurari kowane ɓangare.
Bibiya. Sosai kuwa.
Me dalilan ku akan ra'ayinku kaza? Me yasa kuke kaza? Me yasa ba kwa kaza? Ba wai kawai ya ce na taso akan abu kaza ba ko malam wane ya faɗi. A gobe kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ba zai karɓi uzurin malam wane ya faɗi ba.
Gaskiya ne. Ko na taso kawai na ga ana abu kaza.
Saboda ba mu da aya Alkur'ani, ba ma da wani hadisi ingantacce da ya ayyana sunan malam wane ya ce shi kaɗai ne abin da malam wane ya faɗi daidai.
Daidai.
La aƙalla in muna da wani abu shine Allah ya ce a tambayi masana idan mutum bai sani ba. Masana amma ba a ce na makaranta kaza banda na makaranta kaza ba.
Masana a ce.
Wannan kuma in ya zama mutum bincike ya yi, ya saurari kowa, ya ji dalilansu da ra'ayinsu, a ƙarshe ya ɗauki natija, bayan da za a yi gobe wani ya zo da 'yar ƙaramar magana wai ya ce tashi akan abin da kake ko ya sa mishi shakka a kai.
Ya rushe masa abin da ya ɗora Gaskiya ne.
Me yasa? Saboda akan yaƙini da ilimi ya karɓa abin da ya karɓa.
Ya yi bisa ga dalilai. Sosai kuwa.
Kuma wannan zai taimaka mishi a lokacin da ya gano a binciken shi ya yi kuskure, wani ya kawo dalili, zai ce lalle na yi kuskure a nan.
Sosai kuwa.
Dama ni ba ma'asumi ba ne, zan iya kuskure.
Kuma dama ba ya ɗori akan san zuciya ba.
Akan son zuciya ba.
Sosai kuwa.
Saboda haka zan karɓi abu kaza. Wala Allah a tashin farko al'umma za su ga kamar ina ƙoƙarin in maida agogo baya ne, in juya agogo. Lala, Lalle akwai buƙatar mutum ya samu yaƙini, musamman cewa mun yi imani da za mu je gaban Allah mu tsaya, Allah kuma zai tambaye mu.
La, ba haka ba. Sosai kuwa.
Ya bai kamata mu yi wasa ba, saboda rayuwarmu ta duniya a nan ne muke aikata abin da za mu girba a gobe kiyama. So in ya zama a nan duniya mutum ya yi kuskure, bai gina aƙidar shi Akan asasin ilimi da bincike ba, bai gina hukunce-hukuncen da yake aiki da su akan ilimi da bincike ba, zai zama cewa gobe kiyama ya yi aikin da yanzu ya yi wasa a kai, ta yanda gobe kiyama ba wata hanyar gyara.
Sosai kuwa. Ba fage ne na aiki ba, na hisabi ne.
Ɗauki misali, yanzu mutum yana so ya tafi, muƙaddara mutum yana rayuwa a ƙasashenmu, yana so ya je ƙasashen Turai.
Sosai kuwa.
Hankali yana hukunta cewa la aƙalla ya tuntuɓa ya ji ya ƙasashen Turan nan yake, ya rayuwarsu take, ya ake yi a je can, in ina so in je can in rayu yadda ya kamata, ya zan yi?
Ya yi bincike. Sosai kuwa. Wani hanya ake bi? Sosai kuwa. Ya rayuwarsu take.
Yanzu sanyi suke yi ko zafi suke yi? Sanyinsu ya dace da irin mu ko bai dace ba?
Duk akwai buƙatar wannan bincike.
Wace irin shiga? Matuƙar yana girmama hankalin shi da basirar shi, hankali na hukunta kafin ya tafi ya yi bincike.
Sosai kuwa.
Wannan zai taimaka ya sauka a waɗannan ƙasashen, saukar da zai rayu ko ya yi abin da ya kai shi a wannan gurin cikin 'yanci da walwala.
Sosai kuwa.
Amma in ya zama ya tafi ido rufe, so duk wahalar da ya tarar kafin ya shiga da bayan shigar shi, wa ya jawo makan shi?
Shi ya siya ma kansa. Sosai kuwa.
Shi ya sai makan shi. Kuma yanzu ya za a yi a gyara?
Shi ne. Maganan gyara kuma birki ya tsinke.
Ina ga lahira da in mutum ya tafi, tafiya ce ta har abada, ba wani maganar ya dawo ya gyara.
Sosai. Gaskiya.
Abin da ya aƙidantu da shi a nan, da abin da ya aikata a nan, da abin da ya kyawawan ɗabi'un shi a nan da ɗabi'un shi a nan, shine abin da zai girba a can.
Shi kenan. Shi zai tarar.
Me yasa ba za mu lallashi kanmu ba, mu tsaya mu yi bincike cewa lallai da gaske wannan abin da muke yi shine na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko ba shi ba ne?
Sallallahu
Bayan wannan muƙaddimar, za mu ce duk mutumin da ya bibiyi tarihi, ya yarda ya girmama ilimi da hankali, zai samu yaƙinin cewa bayan shahadar Imam Hassan alaihi salam da duk abubuwan da muka yi ishara da nuni da su a gurguje, cewa lallai al'amarin Imam Hussein alaihi salam, wanda shi ya janye duk wani namiji mai rayuwa mai numfashi a bayan ƙasa wanda jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake gudana a cikin shi, ya zama an kawar da su, an kashe su a 10 ga Muharram, illa mutum uku: Imam Sajjad alaihi salam da Imam Bakir alaihi salam da Hassan Musanna.
Hassan alaihi salam. Sosai kuwa. Sallallahu alaihi. An ƙarar da su. Subhanallah. Subhanallah. Sai. Allah.
Menene ya auku har ya zama cewa an yi ma tsatson manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan Idan mutum ya gano yanzu hanyar da nake tafiya a kai hanyar ce ta manzon Allah ko kuma hanyar waɗanda suka yi waɗannan kisa ɗin ne.
Subhanallah. Irin wannan kisan gilla? Ta makasa manzon Allah.
Al'amarin, yan uwa, a tashin farko wala Allah mutum zai iya ɗauke shi matsalar tarihi, amma alhaƙu wal insafu ba matsala ba ce ta tarihi da ta auku ta wuce ba.
Gaskiya. Ta wuce.
Tasirin abin da ya auku har yanzu yana nan, har yanzu yana nan.
Gaskiya.
Akwai buƙatar in tabbatar ina tare da su wane ne.
Gaskiya.
Ina tare da ma'as sadiqina ne, sadiqina kamar yadda Alƙur'ani ya ba da umarni, ko kuma la, na kubuce masadiqina.
Sosai kuwa.
Wala Allah da wani ya ce ai ba wani sauti mai maganar Ahlul Baiti. La aqalla, alhamdulillah, al'ummar Annabi, musamman masu magana da yaren Hausa, nan da can suna jin wani sauti mai magana akan Ahlul Baiti, Ahlul Baiti.
Sosai kuwa.
Ya kamata a saurari wannan sautin, cewa da gaske abin da wannan sautin yake faɗi daidai ne ko kuma la, sautin da muka saba ji shine daidai.
Gaskiya. Haka yake.
Idan mutum ya yi bincike ya gane sautin da ya saba ji shine daidai, nurun ala nur.
Shikenan.
In ya yi bincike ya gano lala, a sautin da na saba ji akwai daidai a ciki, a wannan sabon sautin da ya zo akwai daidai, la mushkila, sai ya ɗauka daidan sautin da ya saba ji ya riƙe, ya ɗauka wannan sautin da yake ji yanzu ya haɗa.
Akwai. Sosai. Daidai da daidai. Sosai kuwa. Kaga an samu ƙaruwa.
Daga la aƙalla ya ce lalle nan akwai daidai, nan akwai daidai.
Sosai kuwa.
So sai ya ɗauka daidan nan, ya ɗauka daidan nan, sai ya haɗa.
Ya haɗa. Sosai kuwa.
Wanda in ya zo gobe kiyama zai ce Allah subhanahu wa ta'ala, iya bincike na a nan gurin na samu daidai na yi, na tarar da akwai kurakure na aje musu kayan su.
Na yi amfani da shi. Sosai kuwa.
Nan na tarar da daidai na riƙa, na ga akwai kurakure na aje musu kayan su.
Na aje musu.
Me yasa na ce wannan daidai ne Allah? Saboda dalili kaza da kaza da kaza. Me yasa na ce wannan ba daidai ba ne Allah? Saboda dalili kaza da kaza.
Kuma wannan baya da buƙatar wai mutum sai ya zama babban malami.
Malami.
La la la. Idan malami ne zai iya bincike, wannan shine abin da ya fi. Amma ba malami ba ne, la aƙalla kowane janibi da kowane ɓangare zai iya shirya tambayoyin shi ya ce su gaya mai dalilansu.
Sosai kuwa.
Idan waɗancan sun kawo dalilai, ya ce amma akan malam wane ko kuma akan dalilin da su wane suka kawo abu kaza ne, me yasa ku bai zama dalili a gurin ku ba?
Wane suka bayar. Ko bai zama kaza ba.
Sai ya ji wace ansa za su bayar. Wannan hankalin da Allah ya bashi sai ya hukunci a kai.
Sosai kuwa.
Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala, iya ilimina da iya abin da zan iya yi ka sani.
Ga abin da na kai, ga natijan da na kai.
Ga natijar da na kai ya zuwa gare ta. Idan muka bibiyi tarihi za mu ga cewa lallai bayan shahadar Imam Hassan alaihi salam akwai saɓani tsakanin Muawiya da Imam Husaini alaihi salam.
Alaihi salam.
Imam Husaini alaihi salam ya ci gaba da tsayawa akan wannan hudda da wannan tsarin da Alkhatam ya bari, bal ma a lokacin shi shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a yi riko da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sosai kuwa.
Saboda shine ba wani mai shakka cewa Imam Husaini tsatso ne da kuma ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne.
Sallallahu alaihi wa sallam. Sosai kuwa.
Muka bibiyi tarihi da zantukan malamai za mu ga cewa lallai bayan shahadar Imam Hassan alaihi salam akwai saɓani tsakanin huddar Muawiya ta ɗaure Yazidu akan kujerar mulki da kuma matsayin da shi Imam Husaini alaihi salam ya ɗauka.
Matafiya. Gaskiya.
Wannan idan muka tabbatar akwai saɓani, wanda kuma ba wani malami mai karatu wanda zai ce babu saɓanin.
Da zai ce babu saɓani. Gaskiya.
Al'umma, duk malami da ɗalibi ya san cewa Imam Husaini alaihi salam bai yarda da abin da aka yi ba. Illa abin da yasa yanzu nake so in karanta wata ibara daga cikin ibarorin da malaman tarihi suka faɗi saboda mu fahimci ya Imam Husaini ya yi mu'amala da wannan hudda ɗin.
Da Sosai kuwa.
Su kuma masu hudda ɗin da wani irin salo suka yi mu'amala da Imam Husaini alaihi salam.
Suka zo ma.
Abu na farko da yake yi muna ishara da nuni shine wasiƙar da Muawiya ya tura mai Imam Husaini alaihi salam da amsar da Imam Husaini alaihi salam ya bashi.
Alaihi salam.
A cikin amsa ɗin Imam Husaini alaihi salam ya yi ƙoƙari ya zama abubuwan da Muawiya ya faɗi ya bashi amsa a kai.
Akai.
Tashin farko kuma ya fara zayyana ma Muawiya ayyukan da ya aikata ne a cikin al'ummar musulmi, sannan ya shiga maganar amsar da ya bai.
Subhanallah.
Wala Allah muka karanta iya amsar Imam Husaini alaihi salam zai zama ra'ayin Muawiya ya bayyana akan shi, shi kuma ra'ayin shi akan Muawiya da Yazidu ya bayyana.
Sosai. Ya bayyana sosai kuwa.
A haska mana wannan ibara ɗin, ga ta nan da bulan rubutu, yake cewa wa qulta fi ma qulta la tarudda hadhihi al-ummata fi fitna wa inni la a'lamu laha fitnatan a'zam min imaratika 'alayha.
Sosai kuwa.
Wa qulta fi ma qulta انظر لنفسك ولدينك ولأمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم وإني والله ما أعرف أفضل من جهادك فإن أفعل فإنه قربة إلى ربي فإنه قربة إلى ربي وإن لم أفعله فأستغفر الله لديني وأسأله التوفيق لما يحب ويرضى.
Sallallahu alaihi wa sallam. Ila rabbi. Lidini.
وقلت فيما قلت متى تكدني أكدك فكدني يا معاوية فيما بدا لك فلعمري لقديما يكاد الصالحون وإني لأرجو ألا تضر إلا نفسك ولا تمحق إلا عملك فكدني ما بدا لك واتق الله يا معاوية واعلم أن لله كتابا لا يغادر صغيرا ولا كبيرا إلا أحصاها واعلم أن الله ليس بناس لك قتلك بالزنة وأخذك بالتهمة وإمارتك صبيا يشرب الشراب ويلعب بالكلاب ما أراك إلا وقد أوبقت نفسك وأهلكت دينك وأدعت الرعية والسلام.
Sosai. Sosai kuwa. Illa ahsa. Wassalam. Sosai kuwa.
Imam Hussein alaihi salam yake cewa daga cikin abin da ka faɗi shine wai kada in dawo da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin fitina.
Alaihi wa sallam. Ajib.
Wannan duk lokacin da wani ya zo ya ce a yanzu la aƙalla Abinda muke magana, zaka ga wasu abinda suke cewa muna ƙoƙarin tada fitina ne.
Yan tada fitina.
Muna ƙoƙarin mu tada zaune tsaye. Yake ce ma Imam Husaini alaihi salam, kada ka mai da al'umma a cikin fitina.
Wato Imam Hussein ma yake gaya masa haka.
Yake gaya mishi haka. Muawiya yake gaya ma Imam Husaini haka.
Wato al'amarin ashe tun tuntuni tarihi dama.
Da dama dama, wanda ya kamata na farko a san me fitina, me daidai, sannan idan mutum ya yi aiki a ce da gaske ya kawo fitina.
Me fitina, Gaskiya.
Sai Imam Husaini yake ƙoƙarin ya gaya mishi, wannan aikin da zan yi na tsayawa akan tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake cewa inni tarikun fikum khalifataini kitab Allah wa itrati, ba sunan shi fitina ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa itrati. Gaskiya.
Me fitina shine wanda ya saba ma wannan tsarin.
Sosai kuwa.
Ya ce wa inni la a'lam laha fitna, ban san wata fitina ba a azam da tafi girma min imaratika alaiha, akan ka zo ka shugabanci al'umma, alhali ba kai ba ne wanda alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya bari ya ce abu ba.
Sosai kuwa. Gaskiya. Alaihi ya yi wasicci da shi. Wannan ita ce babban fitina.
Dan Allah dan annabi, tafiya a tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne fitina, ko kuma samar da wani tsari da yake kishiyanta na alkhatam?
Sosai kuwa.
Wannan muna magana ga mutumin da ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Ya ce wa qulta fi ma qulta, daga cikin abin da kake cewa wai in kalli kaina, in kalli addini na, in kalli al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
wa alihi wasallam.
Ya ce matuƙar zan kalli kaina a matsayina na wanda manzon Allah yake cewa Husainu minni wa ana minhu,
Wa ana min. Sosai kuwa.
a matsayina na wanda manzon Allah yake ce ma shugaban samarin aljanna, wanda alkhatam ya misalta da cewa jirgin tsira ne, hasken shirya ne, wa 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 ila akhiril qa'ima.
Sosai kuwa.
Na zo na kalli addini na, na kalli al'umman manzon Allah, cewa ga al'umma an ɗauke ta akan turban manzon Allah, addinin manzon Allah.
Al'umma baki ɗaya. Turban manzan Allah.
Maulana, ka daina magana sauran abubuwan da manzon Allah yake yi so biyu so uku, hadda sallah wacce alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yi so biyar, da alwala wacce alkhatam yake yi so biyar, an canza ta.
Yau da gobe a rana.
Ya ce in na kalle ta, wa inni wallahi zan ga cewa matuƙar zan kalli kaina, ni wane ne, in kalli addini na, in kalli al'umman manzon Allah, zan fahimci cewa ba abin da ya fi illa kawai a yi fito na fito da kai.
In kalli al'umma, halin da take ciki. Sosai kuwa.
Takalifin da ya haukan duk mutumin da ya kalli waɗannan abubuwan uku shine ya fito na fito da kai.
Wannan shine kawai hanyar da al'umma za ta fahimta.
Shine kawai hanyar da al'umma za ta tsira. Ya ce na aikata wannan kuma ka sani zan yi ne saboda neman yardar Ubangiji na, ba wai saboda mukami ko wani abu yana da kima.
Sosai kuwa. Ko kaɗan na duniya ba.
Bahasi ba bahasi na mukami ba ne, bahasi ne na in mutukar mutum zai sauke nauyin da Allah ya ɗora mishi, ya kare addinin shi, ya ceci al'ummar manzan Allah, akwai buƙatar ya sadaukar.
Gaskiya. Na kare addini. Sosai kuwa.
Ya ce in kuma ban yi wannan aikin ba, ya ce to sai na nemi gafara Allah subhanahu wa ta'ala ga addini na.
Gaskiya ne.
Lalle addini na yana da matsala,
Akwai matsala.
kuma yana da buƙatar a wannan aikin da zan yi in roƙi taufiki da dacewa ga abin da Allah yake so yake yarda. Ya ce wa qulta fi ma qulta, daga cikin abin da ka faɗi kana cewa wai na yi ma filanin, na zo da wani tsari, kai ma za ka zo da naka tsari.
Kai ma za ka yi.
Ya ce la mushkila, duk tsarin da kake ganin ya kamata ka yi saboda ka taka min birki,
Kai. Na sauraron ka.
Ya ce na rantsi da Allah, tun da daɗewa bayin Allah dama ana yi musu filanin.
Sosai kuwa.
Ba a taɓa wani bawan Allah da ya zo salon alum ya yi aiki al'umma wai suka bar shi suka aiki ba.
A basa kawai.
Ko da yaushe akan tarar da cewa hanya biyu ce, akwai gaskiya, akwai bata.
Gaskiya. Sosai kuwa.
Illa hanyoyin bata din suna da yawan gaske, amma hanyar gaskiya ɗaya ce.
Gaskiya.
Ya ce to salihuna an daɗe ana yi musu haka. Ya ce kuma haƙiƙa ne na fatan ya zama duk wani fulanin ɗin da za ka yi, da wani tsari da za ka yi, da wata hudda da za ka tsara, ba abin da za ka cutar illa kanka, ba za ka ɓatar da komai ba illa aikinka.
Ta koma a kanka. Sosai kuwa.
Ya ce saboda haka ka yi min filanin, ka yi min makirci da abin da ka ga ya yi ma.
Sosai kuwa.
Ya ce kuma ka ji tsoron Allah ya Mu'awiya. Ka sani Allah subhanahu wa ta'ala yana da wani littafi wanda baya barin ƙarami, baya barin babba, sai ya tattara shi a ciki.
Komai ƙanƙantarsa kuwa. Sosai kuwa.
Ya ce kuma ka sani Allah subhanahu wa ta'ala ba zai manta da kisan da kake yi a bisa zato ba, da kama mutane da kake yi akan mujarradin tuhuma ba, wa imarata kasabiyya, da ɗauko wannan yaro ɗin ka ɗora ya sharabu sharaba mashayin giya, ya zama wai shi yake wakilta Allah.
Wannan Yazidu. Subhanallah. Shi ne wai khalifa.
Da manzon Allah da al'umman musulmi. Ya ce mai wasa da karnuka. Ya ce kuma ban ga cewa ka wani abu ba, wannan tsarin da ka yi ba abin da ka yi illa ka jefa kanka a cikin musiba da bala'i. Kuma ba abin da ka yi ma addininka illa ka halakar da addininka kuma ka banzatar da al'umma.
To insha Allah malam, ga lokaci kuma ya daina hutu haka. Da dai ba a faɗi masdarin ba, insha Allah za mu je hutu, in ya so in a dawo insha Allah sai al'umma su ci gaba da kasancewa tare da mu. To masu kallo, da fatan dai kuna tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka, wato shiri mai taken Hasken Shiriya, wanda har yanzu na dai muna nan a kan gudunmuwa da kuma irin taka rawa da shi Muawiya ya yi domin ganin ya haifar da ita wannan waƙi'a ta Karbala. Sai ku ci gaba da kasancewa da mu, wanda insha Allahu idan muka dawo daga hutun ɗan gajeren lokacin za mu koma ga malam domin ya ɗora daga inda aka tsaya. Sai ku kasance tare da mu.
Ga kan daban da jikin daban, sauran gaɓoɓin daban-daban, daban-daban.
Ga kan daban da jikin daban, sauran gaɓoɓin daban-daban, daban-daban. Ya Husaini ne kuka, ya Husaini ne kuka sosai, ya Husaini ne kuka, ya Husaini ne kuka sosai.
Sunanka Maulana, Sunanka Maulana, ke faro da wake na, ke faro da wake na, waken sosai na Maulana, waken sosai na Maulana.
Sosai.
Husaini ya fi babana, Husaini ya fi mamana, Husaini ya fi ‘'ya'yana, Husaini ya fi kowana sosai.
Ya Husaini ne kuka, ya Husaini ne kuka sosai, ya Husaini ne kuka, ya Husaini ne kuka sosai.
Layinin ko salatinka ga Mustapha da manzanka da alayensa tsarkaka, kamar sosai na Maulana, kamar sosai na Maulana.